Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Daga marubutanmu.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Shirin daga marubutanmu ne wanda yake zuma ku daga nan gidan rediyon Vision FM. Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Kamal ya ce, "Gurinka na zo domin mu sallama, yau zan bar garin nan." Umar ya zaro ido waje, "Barin gari kuma, Kamal?" A cikin kuma littafin nan ne na rayuwar Hibba wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. IBR Central Market ya aiko mu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Idan Kamal ya ciko da ƙwalla, amma bai bari Umar ya ga sun zubo ba. Ya ƙoƙarin mayar da su yana cewa, "I, barin gari Umar, domin Kano ta min zafi da ƙunci. Ina cikin kaɗaici da kewa da tsananin tunanin Hibba. Ba zan iya zuba ido Abba ya aurar da Hibba ga Namadi ba. Ka san kuma gargaɗin da baba ya min game da ita, sadda mahaifinta ya zo ya ci mutuncinsa. To bari na garin Kano shine maslahar rayuwata da zuciyata. Gara na je inda ba zan sake jin labarin Hibba ba, ba kuma zan sake ganin ta ba, ba dan bani son haka ba. Sai dan babu yadda zan yi, sai dan kuma cika umarnin mahaifina." Sai hawayen da yake ta dannewa suka fara zubowa, bai yi yunƙurin hana su zubowa ba, ya ci gaba da magana. "Duk da cewa kowace duniya zani, son Hibba da ƙaunarta ba za su bar ni ba. Sai ranar da aka zara numfashina, na yi wa baba bayani, ya kuma fahimci hanzarina. Kai ma Umar, ina son samun goyon baya da addu'arka." Idanun Umar suka cicciko shi ma da ƙwalla, wato Kamal da Hibba ƙaddarar su kenan a rayuwa. Ashe duk wannan soyayyar ba za su ci ribar ta ba, ba za su amfana da ƙulla ta ba. A sanyen Umar ya ce, "Ni ma na fahimce ka abokina, kuma na baka dukkan goyon baya. Amma wane gari za ka je?" Kamal ya share hawaye ya ce, "Lagos zani, baba ya ce in je in zauna a hannun abokinsa." Sai kuma Kamal ya sake kallon Umar ya ce, "Umar, ina roƙonka wata alfarma." Umar ya ce, "Ka faɗe ta, ko ta mecece zan yi maka in Allah ya yarda." Kamal ya ce, "Don Allah ka kula min da rayuwar Hibba, ka taimaka mata idan ka samu damar hakan. Sannan zan so ka ganta kai mata bayani, ba gudun ta ne ba. Umarni ne daga mahaifi wanda bani da tamkarsa a duniya, domin na san tana cike da tunanin abin da ya sa ban sake neman ta ba. Amma ban ce ka je gidansu ba don gudun kada mahaifinta ya ganka kai ma ya ci mutuncinka. Ina so ka isar da saƙona ne idan ka samu damar hakan. Na yi niyyar rubuta mata wasiƙa, sai na ga hakan shi ma kamar karya alƙawalin da na ɗaukar wa mahaifina ne." Umar ya jinjina kai, jikinsa a mace ya ce, "Kada ka damu Kamal, da yadda Allah zan yi hakan, Allah ya zama gatanku da mu kuma baki ɗaya. Ya kawo kuma Hibba mafita cikin wannan jirkitacciyar rayuwa tata, zan taya ku da addu'a. Kai ma idan ka je can abin da za ka yi kenan, sannan kai ƙoƙari don Allah ka cire damuwa, kai abin da ya kai ka, wato neman kuɗi." Kamal ya ce, "Na gode Umar, Allah ya bar mu tare." Umar ne ya raka shi gurin mai a daidaita sahun da ya bashi suka je shi da ƙaninsa Garzali, ya masa bayani. Mutumin ya amince da hakan har ya ɗauko 5,000 ya baiwa Kamal ya masa addu'a, duk da bai san dalilin barin garin ba. Sun ce masa neman kuɗi dai za shi, shine suka dawo gida ya kammala haɗa kayansa. Hajiya ta zuba masa abinci suka ci a tare. Mahaifinsa ya sake yi masa nasiha sosai, ana idar da sallar la'asar suka fito. Ya sallama da iyayensa, ƙannansa mata suna ta kuka, musamman Ummi da suke ciki ɗaya. Hatta Hajiya Habiba sai da ta zub da ƙwalla. Mahaifinsa ma daurewa kawai yake yi, amma yana cikin damuwa matuƙa. Har ƙofar gida suka rako shi suna bin sa da addu'a, shi ma hawayen yake zubdawa. Ya sallama da mutanen unguwa akan zai tafi neman kuɗi Lagos. Sannan Umar da Garzali suka tafi raka shi tashar Anguwa Uku inda zai hau mota. Dama Alhaji ya bashi lambar Alhaji Badaru domin shi ma ya buga masa, ya yi masa bayani, ya kuma ce babu matsala sai ya iso. Lokacin da zai shiga mota da jakar kayansa a rungume, Umar yana hawaye. Ya rungume Garzali suka yi sallama ya shige mota, su Umar ba su bar tashar ba sai da suka ga tashin motar su Kamal. To, a ɓangaren Hibba kuwa tana zaune tana rayuwa a ɗakin mahaifiyarta cikin kuncin da ya zaɓe ta ba tare da ya yi shawara da ita ba. Ibada kawai take iyawa, ita ma ɗin dan ta zame mata farilla, amma ga baki ɗaya rayuwar ba ta jin daɗi ko farin ciki a cikinta. Ga wahalar Ciki da yake zuwar mata da masifar laulayi. Kullum cikin amai. A ɗan tsakanin ta fi tsananta addu'ar Ubangiji ya ɗauki rayuwarta, don tsakaninta da Allah ta fi ƙaunar mutuwa da zama a wannan duniyar da bata shigo ta akan sa'a ba. Abba kuwa shirin aurar da Hibba kawai yake yi, don kwana 3 duka ya rage Hibba bata san abin da ake ciki ba. Ana saura kwana 3 da yammaci ya kama ranar Talata, hankalin Hibba a tashi tana kwance a ɗaki cikin tsananin tunanin yadda za ta samu waya ta samu ta kirawo Kamal ko kuma Anti Maraƙisiya. Amma ta hanga ta hango babu mafita, kawai ta yanke shawarar ko da Abba zai buge ta za ta fita neman waya ko a makota ne. Sai ga Abba ya faɗo ɗakin kamar an wurgo shi, ta hanzarin tashi jikinta babu ƙwari tana bin sa da kallo. Ko ganin Abba ba ta sanyi. Ya wurga mata wani kallo yayin da ya dire mata baƙar leda hannunsa yana cewa, "Kayanki ne, in ji na Madina lefe, saura kwana 3 a miƙa ki gidansa, babu wani biki da za a yi. Da dare Lami za ta raka ki bayan an ɗaura aure, shi ma da daddaren za a yi domin kin tashi daga matsayin budurwa, kuma maza ki fita, yana waje yana jiran ki." Hibba ta zuba masa ido tunda ya fara magana kamar wata dasasshiyar bishiya. Idaniyarta na kwararar da hawaye masu ƙuna. Ganin kallon da take masa tana hawaye bata ce komai ba, ya harzuƙa shi ya ce a fusace, "Wato kin maishe ni wawa, ina magana kina kallo na, to wallahi ba kuka ba, idan su ma zaki dinga yi kina haɗawa da kukan jini sai na kai ki gidan Namadi, don haka maza ki je gurinsa, na baki mintuna guda 2." Ya juya ya fice yana ci gaba da zazzaga bala'i. Hibba ta raka shi da kallo kaman ta rushe da wani irin kukan bayan ta yi ƙwallo da ledar da ya ajiye a gabanta. Lallai babu shakka tilas ne ta yi abin da za ta yi don kuɓucewa wannan haramtaccen auren da mahaifinta yake shirin yi mata. Ba za ta zauna ba, guduwa za ta yi, gara ko ina ne ta je ta rayuwa da a ce an kai ta gidan Namadi. Amma wani tunanin da ya ɗirsa a ranta ya sanya ta saurin miƙewa, ta zirma hijabin sallarta, ta sanya silifas ɗinta ta fito ta doshi soran inda Namadi yake. Yana tsaye a soran cikin babban rigar wata shadda bulu wadda bayan tsufa har dafewa ta fara yi. Ya kima wata dattijuwar hula da ta zauna kamar ƙoƙo a kan nasa, sai zare-zaren ido yake don ganin ta inda Hibba za ta ɓullo. Shi dai kawai so yake ya sanya ta idanunsa. Tana fitowa ta ja ta tokare a inda ta tsaya masa rannan. Ranta a matuƙar ƙuntaci, sai dai ɗago ido da Hibba za ta yi. Cikin rashin sa'a suka haɗa ido da Namadi, duk sai a take ta nemi abin da ta fito da shi ta rasa. Sai ma ta samu kanta da wani irin nauyin baki. Sai kawai ta ƙasa da kanta ba tare ta iya cewa komai ba. Namadi wanda ke lura da irin tun farkon fitowarta har zuwa yanzu ya saki wani irin murmushin mugunta, sannan ya gyara tsayuwa bayan ya yi gyaran murya ya ce, "Muhibba, yaya dai kin fito da niyyar magana kuma kin ƙi cewa komai, ko baki ga aiki na gurin abbanki ba ne?" Hibba ta ɗago idonta tam da ƙwalla ta ce, "Na gani." Daɗi ya cika Namadi ya sake cewa, "To ya kika ga kayan sun miki dai ko? Kala uku ne, babu yawa saboda auren ya zo min a gaggauce ban yi shiri ba. Ga kuma gyaran inda zaki zauna da nake miki domin ke ta daban ce. Dole ki bambanta da sauran matana. Amma dai ki yi haƙuri, bayan kin zo gidana zan sake ɗinka miki wasu, kin ji?" Ta kaɗa kai a wahalce yayin da hawaye ci gaba da zariya a kuncinta. Sam ta kasa magana balle furta abin da ya fito da ita. Kuma ta shafa dalilin ta rasa. Duk da dai dambe da suke yi da ƙiyayyar Namadi ita da zuciyarta, bakinta ya ƙi ba ta haɗin kai ta amayar da abin da ta fito da niyyarsa. Wannan ya sa hawayenta suka sake ninkuwa. Me ke faruwa da ni? A cikin zuciyar take ayyana haka. Namadi ya tsira mata ido ya ce, "Hibba, hawayen nan kuma na menene? Ba dai na farin ciki ba ne?" Ta sake cire kai ta kalle shi. Tabbas da za a sakar mata harshe abin da za ta gaya masa sai ya shekara bai gushe a zuciyarsa ba. Banda ta'addanci, hawayen bakin cikin za a aura mata shi yake ambato da farin ciki. Tabbas ashar ta fi kalamansa daɗi a gurinta, da a ce zai dage ya ta cunkusa mata zagi sai ta fi jin daɗi da wannan maganganun. Namadi ya washe baki, "Babu komai Hibba, ni taimako na yayi kuma na yi ne don Allah, saboda haka ki daina damuwa. Sai ma kin zo gidana za ki tabbatar da irin soyayyar da nake miki. Babu shakka zan jiyar da ke daɗin rayuwa irin wadda baki taɓa riskar kanki a ciki ba." A nan ne ta ji tana shirin aman zuciyarta, sai ta samu damar ɗaga masa hannu tana cewa a raunane, "Idan ka gama ina so zan shiga cikin gida." Ya sake washe bakin nasa ya ce, "To gimbiya Hibba, kin gaji kenan ko? To babu matsala, ina iya tafiya, bayan kwana ɗaya ina iya dawowa."
Ai ba ma matsala, na tuna ashe wai kwana 3 suka rage mu zama abu guda. Maza ki je ki kwanta ki huta, ko zuwa jibi ne kin ga sai in dawo. Kin ga saƙona a cikin atamfofin da na haɗo miki, akwai kuɗi 3,000, su kuma kuɗin ɗinki ne. Haka Hibba ta ruga da gudu ta isa ɗaki ta zube kawai, ta ji tana kuka sosai. Me yasa ta sanya wa Namadi ido ba ta yi wata hoɓɓasa ba ta nuna bijirewarta? Me yasa har ta tsaya ta saurare shi bayan dukkanin maganganunsa ba masu daɗin ji ba ne ba? Ba ta da wannan amsar, amma abin da take ji a zuciyarta a yanzu ta sallama za ta auri Namadi duk da ƙiyayyarsa da ke danƙare a zuciyarta. Don haka tunanin mata gudu nan take ya bi ruwa. Ta zame ta kwanta sosai tana ta asarar hawaye waɗanda bata san dalilin zubar da su ba. Har aka kwana biyu Hibba na wata irin rayuwa a ɗaki ita kaɗai, ta sake jemewa, abin gwanin ban tausayi. Babban ma abin tashin hankalinta rashin ganin Kamal da Anti Mara. Gashi kwana ɗaya tak ya rage a miƙa ta gidan Namadi. Duk da tana jin amincewa a ranta, wani irin kunci da tashin hankali take ciki, musamman rashin sanin halin da masoyinta Kamal yake ciki. Kamar ba ta halacci ba idan ta ci gaba da zuba ido ba ta binciki lafiyarsa ba, a yadda shi ya ƙarar da rayuwarsa da lokacinsa da kuma kuɗinsa duk akan tata rayuwar. A kwana na biyun tana kwance a ɗaki tana zubar da hawaye ita ɗaya. Bata jima da kwanciya ba ta jiyo sallama a tsakar gida. Ta zumbur ta miƙe saboda jin murya kamar ta Anti Mara. Ai kuwa tana fitowa suka ido biyu da ita, tana goye da Hisham a baya. Hibba ta ruga da gudun gaske ta rungume anti cikin jin wani irin daɗi da farin ciki, sai kuma kuka ya ƙwace mata tana cewa, "Anti Mara, har na fidda rai da ganinki." Ita ma Anti Mara Isiya idan ta ne ya cicciko da ƙwalla ganin yadda Hibba ta sake jemewa, abin gwanin ban tausayi. Ta riƙe ta sosai tana cewa, "Mu je ɗaki ɗiyata, ni ma ina can hankali na ya kasa kwanciya, shi yasa na taho." Suka zube bisa tabarma, Anti Mara ta sako Hisham wanda ke ta zara ido. Yaro ya sake wayo ya zama babba. Hibba ta amshe shi ta rungume a jikinta cikin jin wani irin ƙaunar ɗan uwanta. Anti Mara ta dube ta tana cewa, "Hibba, me ya sake ramar da ke kika dawo kamar ƙashi, baki cire damuwa a ranki ba ko? Ina Kamal? Tun da muka rabu yi min alƙawalin kullum zan ji muryarki. Ya ce zai siya miki waya amma shiru, bai kira ni ba. Ke ma baki kira ni ba, gashi kullum na kira wayarsa a kashe. Wannan abin ne ya ɗaga hankalina, dan na san lafiya lau dai ba zan ji shiru irin haka ba. Tilas na takura wa Alhaji sai na zo gurinki. Na ce masa kina asibiti babu lafiya, da ƙyar na samu ya bar ni. Wai gobe na dawo, kuɗin motar ma wallahi ba da ƙyar na iya ansassu." Hibba ta sanya hannu tana share ƙwallon da ke idon tana sake matsa ƙananta kamar za ta mai da shi ciki. Muryarta da son fashewa da kuka ta ce, "Anti Mara, ban san me yake faruwa da Kamal ba. Tun washe garin tafiyarki da Kamal ya zo min da abinci, Abba ya zo ya ci mutuncinsa. Ya kore shi da cewar muddin ya sake tako masa gida sai ya kulle shi. To ban sake ganin Kamal ba, ya daina nema na, wataƙila ya yi fushi ya daina suna, ya kuma janye taimakonsa da jin kansa a kaina. Ko Ummi ƙanwarsa da ya ce zai turo min bata zo ba. Ni kaɗai nake zaune a nan. Yanzu haka gobe ake shirin miƙa ni gidan Namadi." Sai ta fashe da kuka mai tsima zuciya. Anti Mara ta zaro ido waje ta ce, "Gobe kuma?" Hibba ta kaɗa kai tana ci gaba da kuka. Anti Mara ta nisa ta ce, "Lalle mu ma muna buƙatar Kamal a kusa da mu. Kuma tabbas akwai dai abin da ke faruwa da shi, amma barazanar mahaifinki ba za ta tsorata shi ya ƙyale ki ba, Hibba. Kuma ba za ta sa ya janye ƙudurin kai babanki ƙara ba. Idan har abubuwan da suka faru a baya ba su sanya ya gudu ba, wallahi barazanar azzalumin mahaifinki ba za ta sa ya rabu da ke ba. Lalle jikina yana bani ba lafiya ba." Hibba ta ƙoƙarin tsagaita kuka ta ce, "Ni ma na yi tunanin haka. Dan dai bani da hanyar neman sa ko da ta waya ne, kuma Abba ya kafa min takunkumin fita ko ƙofar gida." Anti Mara ta ce, "Ba ni kwatancen gidansu ni in je in jiyo lafiya." Nan da nan Hibba ta kwatanta mata. Anti Maraƙisiya ta miƙe ta yafa mayafi ta fice. A nan ta bar wa Hibba Hisham wanda ta dinga yi wa rawa da juyi yana wangala mata dariya. Ta dinga jin wani farin cikin ganin ɗan uwanta a kusa da ita, wanda daga ita sai shi Umma ta bari a faɗin duniya. Sai ta samu kanta tana masa addu'ar Allah ya Kare shi da irin rayuwar da ta tsinci kanta a ciki. Ba za ta so ya wahala ba. Da kwatancen da Hibba tewa Anti Maraƙisiya ta samu gidan su Kamal ba tare ta sha wata wahala ba. Don haka ta yi sallama ta shiga. Alhajin baya nan, sai Hajiya Habiba da ke rumfa tana kaɗi. Tewa Anti Maraƙisiya iso tana mata kallon rashin sani. Bayan sun gaisa, Anti Mara ta ce, "Na san baki sanni ba Hajiya. Kamal na zo nema don bincikar ko lafiya don mun ji shi shiru. Ni suna na Maraƙisiya, ƙanwar babar Hibba wadda Kamal yake santa." Hajiya Habiba ta girgiza kai cikin jimami ta ce, "Ayya, na gane. Yaya Hibba, tana lafiya ko?" Anti Mara ta ce lafiyar ta ƙalau. Sai Hajiya ta rasa ta inda za ta buɗe wa Anti Mara zancen. Hakan ya tsorata Anti Maraƙisiya, sai ta zaton ko wani abu ne ya samu Kamal. A tsorace ta ce, "Lafiya Hajiya, ba dai wani abu ya samu Kamal ba ko?" A nan Hajiya ta yi dauriya ta labarta wa Anti Mara duk abin da ya faru har da barin garin Kamal kwana 2 kenan. Kawai sai ga hawaye suna kwarara a idanun Anti Maraƙisiya na tsananin baƙin cikin rasa Kamal, masoyin da samun irinsa sai an tona. Ko kusa bata ga laifin mahaifin Kamal ba. Abin da zai sa Kamal ya guje wa Hibba babban al'amari ne, babu abin tsana da jin haushi irin mahaifin Hibba wanda shi ya ja komai. Sai kawai ta miƙe tana gyara mayafi ta ce, "To Hajiya, mun gode." Hajiya Habiba ta bi ta da kallon tausayi ta ce, "Ku yi haƙuri Maraƙisiya. Kamal ya tafi da son Hibba a ransa, yana kuka da takaici. Amma muna taya ku da addu'a Allah ya maganta. Idan kuma da rabon aurensu Allah ya ƙulla." Anti Mara ta share ido ta ce, "Babu komai Hajiya, wallahi ba komai. Kamal ba zai taɓa zama abin yadawa a gurinmu ba har abada, domin ya nuna wa Hibba da mu kanmu ƙauna. Ya taimake mu a rayuwa. Kuma abin da zai sa Kamal tafiya ya bar Hibba tabbas girmansa ya kai girma." Sai kuka ya sarƙe ta, haka ta ci gaba da magana, "Babu komai. Haka Allah yake al'amuransa, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Hajiya ta ce amin. Ita ma tana share ƙwallar da ta cika mata ido. Da haka suka yi sallama, Anti Maraƙisiya ta fice cikin ƙatoton tashin hankali da tunanin halin da Hibba za ta kasance idan ta ji labarin cewa Kamal ya bar gari a sanadiyarta. Tana fitowa ta ci karo da Umar a bakin titi, da yake duk sun san juna tun a asibiti lokacin haihuwar Umma da lokacin mutuwarta. Suka gaisa, Umar ya ji daɗin ganinta domin isar da saƙon Kamal ga Hibba. Suka jajanta abin da ya faru, inda Anti Mara ta ce masa sai yanzu da ta zo gidan take jin abin da ya faru. Umar ya tausaya sosai, ya kuma bayyana mata abin da Kamal ya ce a sanarwa Hibba. Ya kuma bayyana mata cikin halin da Kamal ya bar gari. Anti Mara tana share hawaye ta ce, "Babu komai Umar, mun gode ƙwarai, Allah ya zama gatanmu." Suka yi sallama, Umar ya bi ta da kallo, ƙwalla na zubar masa. Hakika ba don hatsabibin mahaifin Hibba ba. Yana son shiga rayuwarta ya taimaka mata domin rayuwar Hibba abin tausayi ce. Amma dai dole ya haƙura. Addu'a ce kaɗai yanzu mafita, kuma ya alƙawalin zai taya ta da ita. Anti Maraƙisiya ta dawo, tunaninta ma a galabaice, duk cikin lalubo tashoshin da za ta kamo, ta harhaɗa, ta iya furtawa Hibba wannan mummunan labarin, domin ta haƙiƙance ɓoye mata baya da wani amfani. Gwara ta sanar da ita, idan ya so sai su zauna su nemo mafita. Kallo ɗaya Hibba da ke goye da Hisham a ɗakin su tana jijjiga shi don ya yi barci. Tewa Anti Maraƙisiya ta karanto abu mara daɗi zane akan fuskarta. Don haka da sauri ta isa gare ta cikin alamun ruɗewa. Ta matso ta sosai tana cewa, "Anti Maraƙisiya, menene ya faru?" Anti Maraƙisiya ta riƙe hannun tana cewa, "Zauna Hibba, sai mu yi maganar." Da ƙyar ta iya zama kamar wadda ta zauna akan wuta. Ilahilin jikinta gaba ɗaya rawa yake yi. Sannan ta baza wa Anti Maraƙisiya manyan idanunta wanda wuya da yawan kuka suka rinar da su zuwa ja. Wannan ya kawo rauni a zuciyar Anti Maraƙisiya har idanunta suka fara tara ruwa. Da rawan murya ta ce, "Sai haƙuri Hibba, domin kin yi rashin masoyi. Ko in ce mun yi rashin masoyi. Kamal ya tafi ya bar garin Kano gaba ɗaya domin ki. An raba shi da ke a dalilin rashin arzikin mahaifinki." A nan ta juye wa Hibba komai. Hibba ta ji ɗakin na juyawa da ita, ko da yake duniyar ma ta ji gaba ɗaya ma tana juyawa cikin wani irin matsanancin tashin hankali wanda ya mata dirar mikiya. Anti Maraƙisiya na lura da ita, don haka ta janyo ta jikinta ita da Hisham ɗin tana cewa, "Addu'a za ki tsananta a ranki Hibba. Don Allah kada ki sanya wa ranki damuwar da za ta haifar miki da ciwo. Ki haƙuri mu zauna mu nemo mafita a kanmu. Don ba za mu taɓa yadda da wannan Jahilcin na mahaifinki ba, wanda a cikin dabbobi ma shi jaki ne ya zo. Cikin kuka sosai Hibba take cewa, kada ki wahala da kanki, Anti Maraƙisiya, idan dai ni ce wallahi na haƙura da duk wani farin ciki na rayuwar duniya. Zan ci gaba da tafiyar da ita irin yadda aka so a ganni. Zan auri Namadi, na amince zan je gidansa, ba zan sake musanta wa kowa ba. Wallahi na amince, idan dai aure ne su ɗaura su kai ni gidan. To me amfani na? Anti Maraƙisiya ta zaro ido tana yi wa Hibba wani irin duba ta ce, kin san abin da kike cewa kuwa Hibba? Haramtaccen auren zaki da ciki a jikinki, wace irin biyayya ce wannan ta hauka? Da ilimin ki fa kin sani babu biyayya ga abokin halitta wajen saɓawa mahalicci. Ya zama wajibi mu iyakar yin mu don gujewa faɗa wannan halakar. Hibba ta sanya hannu tana share hawayen da ke tsere a kumatunta tana gogewa. Yana nuna mata iyakarta don kuwa sake bulbulowa kawai yake yi. Ta dubi Anti Maraƙisiya da iya gaskiyarta ta ce, Anti Maraƙisiya, zaman aure da Namadi na karɓe shi, zan je na zauna har zuwa wa'adin da ƙaddara ta ɗibar min. Amma zan yi iyayina don hana komai faruwa tsakanina da shi, ba zan taɓa aikata wannan ɓannar ba. Sai ta sake fashewa da kuka tana ci gaba da cewa, na amince, na amince, na amince zan aure shi. Ki fahimta anti, samsam bani da nasibi ko sa a wannan rayuwar. Na rasa duk wani farin ciki na, don haka bani da wani zaɓi, duk ƙaddarar da ta rubto min zan sanya hannu in karɓa. Na rasa mahaifiyata, farin ciki na, an yi min fyaɗe, ga ni ɗauke da ciki ɗan wata 3, na rasa masoyin da ba zan taɓa samun kamar sa ba. To ni kuwa me yayi saura cikin rayuwata? Ki sani a kullum roƙon da nake a wurin Allah ya sa tasilar wannan cikin na wuce inda Umma ta tafi, in bi ta mu rayuwar mu a can. Ina ta roƙon cikin nan ya zamo ajalina. Anti Maraƙisiya, wadda tun fara maganganun Hibba ta dasa mata ido cikin shakkar idan ba ƙwaya Hibba ta sha ba. Sai a yanzu ta sanya hannu ta rufe mata baki tana cewa a tsorace, wani irin maganganu kike haka Hibba? Ca nake yi ni da ke da Kamal muke juya maganar Namadi. Har kina suma akan za a aura masa ke, amma yau da bakin kike ambaton amincewa da aurensa. Ta yaya kike tsammanin zaki je gidansa ki zauna sannan ya ƙyale ki? Mutum ne fa mara kamun kai. Wato Hibba kin amince ki sadaukar da rayuwarki ga bakin cikin da kike tsammanin shi ne ya zaɓe ki? To ki sani Hibba, babu abin da yake tabbata sai ikon Allah, farin ciki ko bakin ciki ba za mu dawwama ba. Ki gane cewa soyayyar Allah Ta'ala tana tare da jarabawa, duk wanda Allah yake son sa sai ya jarabce shi. Ki daina furta waɗannan maganganun, ki zo mu haɗu mu yaƙi mahaifinki don gujewa auren nan. Idan ma zai sallama ki ne, ni ina son ki. Duk da dai na san Alhaji Badamasi ba zai da zaman ki tare da ni ba. A wannan karan ni ma sai dai ya sallame ni, idan ya so mu je ko a kasuwa ne mu rayuwar mu. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Atika Birnin Kaki fatan alkhairi.